Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa hukumar INEC ta ce akwai ƙararrakin zaɓen fidda gwani guda 600 a gaban kotu. A gefe guda kuma Birtaniya ta sassauta gargaɗin da ta yi wa 'yan ƙasarta kan zuwa Najeriya. Har waiwai muna ɗauki da rahoton da ke cewa NDLEA ta yi gargaɗi game da shirin shigar da ƙwayar fentanyl zuwa kasuwa. A labaran ƙetare kuma, a ranar Talata ake zaɓen tsakiyar wa'adi a ƙasar Amurka. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa 'yan wasan gaba guda 9 ƙasar Brazil za ta je da su Qatar a cewar kocin ƙasar. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ce yanzu haka akwai ƙorafe-ƙorafe guda 600 a gaban kotu daban-daban da ke ƙalubalantar zaɓukan fidda gwanin jam'iyyu. Shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a yayin taron bita ga alƙalai kan al'amuran da suka shafi babban zaɓe na shekarar 2023. Yakubu ya kuma ce INEC ɗin ta yi nazarin hukunce-hukuncen kotunan daban-daban da aka yi tun daga zaɓukan fidda gwani zuwa na gwamnoni haɗi da na cike gurbi da aka gudanar zuwa yanzu. A cewar Yakubu, ko makonni 2 da suka gabata sai da wata jam'iyya ita kaɗai ta shigar da ƙorafi guda 70 tana neman INEC ta amince da naɗa ko sauya 'yan takararta duk da cikar wa'adin yin hakan a jadawalin zaɓen na shekarar 2023. To ƙasar Burtaniya ta ce a yanzu 'yan ƙasarta za su iya zuwa Abuja a wata sanarwa da ta fitar kan sassauta gargaɗin da ta yi wa 'yan ƙasarta kan zuwa wasu wurare a Najeriya sakamakon samun ci gaba a fannin tsaron ƙasar. Makonni 2 da suka gabata ne dai ofishin jakadancin Burtaniya a Najeriya ta fitar da gargaɗi ga 'yan ƙasarta cewa akwai barazanar kai harin ta'addanci a garin Abuja, tana mai shawartar 'yan ƙasarta da su kaucewa tafiye-tafiyen da ba su kama ba zuwa Abuja. To sai dai a sanarwar baya-bayan nan da ofishin ya fitar ya ce ya yi wa 'yan ƙasar sassauci zuwa garin Abuja, ko da yake ya ce har yanzu bai sauya matsayinsa ba game da wasu jihohi irin su Borno, Yobe, Adamawa, Gombe, Kaduna, Katsina da Zamfara da wasu jihohin. Birtaniya ce kaɗai ta yi wa sanarwar tata sassauci daga cikin ƙasashen da suka fitar da barazanar kai harin makonni 2 da suka gabata. To hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta ce ta gano wani shiri na fitar da ƙwayar fentanyl zuwa kasuwanni. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na Twitter, ta yi kira ga iyaye da sauran masu ruwa da tsaki da su yaɗa sanarwar ga 'yan uwansu. Ƙwayar fentanyl na da ƙarfi fiye da ƙwayar tramadol sau 100, kamar yadda hukumar ta bayyana a sanarwar. Hukumar ta yi gargaɗin cewa fitar da ƙwayar zuwa kasuwanni ka iya yin mummunan illa kan matasa. To a ranar Talata 11 ga watan Nuwamba shekarar 2022 aka yi addu'ar uku na rasuwar Alhaji Sulaka Yadda tare da 'ya'yan shi guda biyu da matar shi da kuma jikan shi ɗaya. Alhaji Sulaka Yadda ya bar duniya yana da shekaru 89, yana da yara 25, jikoki 100, mata biyu da ɗaya da ya rasu tare da ita. Taron addu'ar ukun ya gudana ne a masallacin ƙofar gidan shi da ke Febuna a nan cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau. A ta bakin ɗaya daga cikin 'ya'yan nashi Alhaji Usaini Kayadda ga abin da yake cewa.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da muka ga irin wannan jama'a suka taya mu irin wannan baƙin ciki da ya same mu. Ba abin da za mu ce mun gode ma Allah. Tarbiyyar da suka ba mu da ilimin da suka ba mu bakin gwargwado, mun gode musu, muna musu fatan Allah sa sun gama da duniya lafiya. Kuma jama'a wanda suka taru, Allah kuma da kowa gidajensa lafiya.
Haka zalika Alhaji Musa Kayadda shi ma ɗaya daga cikin 'ya'yan mamacin ya yi wa baban nasa addu'ar Allah ya ji ƙanshi da rahama tare da 'yan uwan nashi da suka riga mu gidan gaskiya.
Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu. Yau abin da muke yi a nan shine an yi sadakan uku ne na mamata, don su biyar ne Allah ya musu rasuwa. Da shi ubanmu, sannan sai ƙannanmu da kuma kishiyar iyaye uwarmu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai lada gare su. Mutanen da suka zo mana suka taya mu wannan jejeto, Ubangiji Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
اللهم تولنا وتولى أمورنا، اللهم أحسن، اللهم أجرنا من كذي الدنيا، وربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين.
Idan ba a manta ba, a ranar Asabar 5 ga watan Nuwamban shekarar 2022 Allah ya yi wa Alhaji Sule Kayadda rasuwa a hanyar Bauchi tare da matan shi da kuma 'yarsa Hajiya Binta Kayadda da ɗan shi Abubakar. Alhaji Sule Kayadda ya bar duniya yana da shekaru 89, yana da yara 25, jikoki guda 100, mata biyu, ɗaya ta rasu tare da shi. To a ɓangaren shari'a kuwa, wata kotu a ƙasar Amurka ta ɗaure ɗan Najeriya nan da ya shahara a shafin sada zumunta da muhawara na Instagram, Hushpuppi, sama da shekaru 11 a gidan yari akan samunsa da laifi a harkokin zamba a ƙasashen duniya. Hushpuppi, wanda ainihin sunansa Ramon Abbas, ya yi fice wajen nuna rayuwar da yake yi ta facaka a shafinsa mai mabiya 2,800,000 kafin a rufe shafin a kwanakin nan. Alƙalin kotun a Los Angeles ya kuma umarce shi da ya biya dala 1,733,841 ta diyya ga wasu mutum biyu da ya damfara. Haka kuma ya amince cewa ya so ya damfari wani mutum sama da dala miliyan 1, mutumin da ya samar da kuɗin kafa wata makarantar yara a Qatar. Kamar yadda wata sanarwa daga muƙaddashin babbar lauyar gwamnatin Amurka Tracy Wilkinson ta nuna a shafin intanet na ma'aikatar shari'ar Amurka. To kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila ya umarci mambobin ƙungiyar ASUU da su kwantar da hankalinsu game da ikirarin da malaman suka yi na cewa an biya su rabin albashin watan Oktoba. A wata sanarwa da ya sanya wa hannu, kakakin Majalisar Wakilan ya ce suna aiki domin magance wannan matsalar da ta sake tasowa. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na son a duba wannan batu domin magance shi. Ya ce majalisa da ɓangaren zartarwa za su yi aiki tare domin magance matsalolin da suka haddasa yajin aikin. Yana mai cewa yanzu haka majalisar na aiki akan ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2023 wanda ya tanadar da ƙungiyar kuɗaɗe da suke buƙata domin raya jami'o'in ƙasar. Manoma a yankin Gamboru Ngala a jihar Borno da ke da iyaka da ƙasar Kamaru sun yi kira ga hukumomi da su kai musu ɗauki saboda ɓarna da giwaye suke yi wa gonakinsu a yankin. Bayanai sun yi nuni da cewa giwayen sukan farma gonakin mazauna yankin ne da tsakar dare su cinye musu amfanin gonakin. A cewar Alhaji Katomi, ɗaya daga cikin mazauna yankin, ya ce giwayen da ke shigowa ba za su iya ƙirguwa ba, kuma yanzu gaba ɗaya mutanen garin ke fitowa da daddare su ƙona tayu suna kaɗe-kaɗe don su kore giwayen. Ire-iren kayan amfanin gonan da suke lalatawa sun haɗa da dawa, wake da sauran shuke-shuke a cewar mazauna yankin. Ta bakin Honorable Abdulrahman Abdulkarim, mai taimakawa gwamna na musamman wanda ya fito daga yankin na Gamboru Ngala, ya ce sun samu labarin wannan lamari kuma suna ƙoƙarin duba yadda za su magance wannan matsala, domin wannan ba shi ne karon farko ba da hakan ke faruwa. To a labaran ƙetare kuwa, a ranar Talata ne ake muhimmin zaɓen nan na tsakiyar wa'adi a ƙasar Amurka. Zaɓen da ke matsayin mai gwada kimar gwamnatin shugaba Biden mai ci da kuma wanda ya gada Donald Trump.
Jam'iyyar Democrats ta shugaba Biden dai na faɗi tashin ganin ta samu rinjaye a majalisar dokoki, daidai lokacin da jam'iyyar Republicans ta tsohon shugaban Trump ta yi yaƙin neman zaɓe da batun tsadar rayuwa da kuma ƙaruwar aikata manyan laifuka a ƙasar Amurka. Saboda wasu 'yan matsaloli da gwamnati mai ci ke ciki, masana siyasa na ganin zaɓen na tsakiyar wa'adi zai kasance babban manuniya ga karɓuwar da shugaban mai shekaru 79 ke da shi a ƙasar Amurka. Da shugaba Biden da ma tsohon shugaba Donald Trump dai dukkaninsu suna son sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2024. To a labarin wasanni kuwa, mai horar da 'yan wasan ƙasar Brazil Tite ya ce da 'yan wasan gaba tara zai je gasar cin kofin duniya da za a fara a Qatar a wannan watan. 'Yan wasan gaba suke da alhakin neman ƙwallo da kai hare-haren gidan abokan hamayya, kuma hakan da Brazil ta yi manuniya ce ke cewa ta kimtsa wa gasar. Neymar ne zai jagoranci 'yan wasan gaba waɗanda suka haɗa da Vinicius Junior, Gabriel Martinelli da kuma Rodrigo. Daga kuma jerin 'yan wasan ƙasar guda 26 da za su wakilci Brazil a Qatar har da Dani Alves mai shekaru 39. Brazil na rukunin G tare da Serbia, Switzerland da kuma ƙasar Kamaru. A gefe guda kuma, Barcelona za ta ziyarci Osasuna ranar Talata domin buga wasan mako na 14 a gasar La Liga. Barcelona za ta yi wasan a mataki mai jan ragamar babbar gasar tamola ta Spaniya da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid ta biyu. Real Madrid ta yi rashin nasara da ci 3-2 a gidan Rayo Vallecano a wasan mako na 13 ranar Litinin, karon farko da aka doke ta a gasar bana. Idan Barcelona ta yi nasara a kan Osasuna, za ta baiwa Real Madrid tazarar maki 5 tsakani a teburi, daga nan a yi hutun buga gasar La Liga. To sai dai Osasuna na taka rawar gani a kakan nan, wanda take ta biyar a kan teburin babbar gasar ta mola ta.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.